Salatu wassalamu ala nabiyyina wa shafi'ina wa maulana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, ya ikhwanul, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan kwana biyun nan ban da lafiya, ina fama da ainihin zazzaɓi da kuma mura, yanzu ma murya na baya fita yadda ya kamata ko yadda nake so. Allah ya taimake mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ji wani mai bara kamar yadda wani gagararre daga cikin da Baffa Hotoro ko shi Baffa Fir'auna munafikin addini take yuddin, Allah ya shirya da kai. Yake cewa damu yana da kwante da ci akan maganan da yake cewa mu a Shehu Ibrahim ya saura shi Allah ne, shi ya koyar da kowa Allah ne. To wannan maganan da mun ina da kwantin maganan nan da ci, wanda ina da tambayoyi da nake so ne akan shi da kuma nasiha da nake so mishi akan wannan abu. Amma sai ga wata kadiya ta faru, yake cewa wannan damun a aikinmu ne yan Tijjaniya samun dama kaɗan mu kace wani, wannan damun dama muke nema mu kashe mai tauhidi, idan ya yi rashin ladabi ga Annabi mu kashe shi. To shin wa ya fara rubuta takarda na hukuncin cewa duk wanda ya yi rashin ladabi ga Annabi a kashe shi? Da mu da Ibnu Taymiyya, wa ya fara rubuta wannan littafi? Ya kamata ka dinga magana da basira ba Hotoro da lissafi. Kafin na Ibrahim ya kola ya zo ya yi dawa har ka rubuta Ashafa, Ibnu Taymiyya shi ya fara rubuta Asariqul Mansur, shi ya fara rubuta wannan littafin kafin nan mu ɗan Tijjaniya mu zo mu rubuta. Da duk wanda rashin ladabi ga Annabi a zage shi, da kai da ni duka ba mu Sokoto, ba mu san me yake faruwa Sokoto ba. Yadda wani dai ba mu labari yadda ra'ayinsa da akidansa yake daidai, kai ma wanda zai baka labari zai baka labari yadda kake so, yadda ci yake so. To duka sai ka nutsu ka tattara bayanai daga kowane lokaci, ta kowane guri, ka tattara bayanan wa'innan, ka tattara bayanan wa'innan, sai ka haɗa su, sai ka yi mai, sai ka yi shari'a a kansu. Amma daga jin bayani ta ɓangare guda ɗaya sai ka yi hukunci, wannan ba ilimi ba ne, jahilci ne ba Hoto. Wannan jahilci ne, ka daina wannan jahilci. Kana fitowa kana cewa wai mu muna neman dama ne kawai muka ce mai imani, muka ce mai tauhidi. Bai kamata kana ire-iren waɗannan maganar suke kawowa kowa ya fito, suke ba wa kowa dama ya yi magana akan waɗanda ba su raye, sun riga da sun mutu. Wannan abun shi yake jawo fitina, shi yake jawo ainihin masifa a tsakanin al'umma. Mu ya mu kullum musulmai babu jituwa, babu jituwa. Don kai Allah ya cire ma son Annabi a ranka, ya cire ma ƙaunar Annabi a ranka, sai kowa zuciyar shi ya dawo baya son Annabi. Duk wanda yake son Annabi ci bai da imani, bai san me yake yi ba. Wace matsayi ce aka ɗauka aka ba mu Annabi, aka ba mu Annabi, ba ba mu Allah ba? Ka ce don Allah don Annabi, don me yasa aka ce fi sabilillahi wa rasulihi? Me yasa ka fita fi sabilillahi wa rasuli a kundunan neman taimakon ku? Don almajiri ya fi a ce a ɓaci don Allah don Annabi, ta ce ba a magiya da Annabi, da uban ka da a yi magiya. Don me yasa ka rubuta fi sabilillah? Duk ila ce kiyar Annabi ta yi katutuwa a gurin ku, kiyar Annabi ta yi katutuwa a gurin ku. To ya ce kaddara ma yadda yake din, ya ce don Allah don kaddara, ya ce don Allah don Annabi, haramun ne a ce don Allah don Annabi? Me yasa kuke rubuta fi sabilillahi wa rasulihi? Tunda ba a magiya da Annabi, ba a neman taimakon Annabi, to sai ku yanke ku ce fi sabilillahi, har ku shawar rasuli din mu gani. Duk inda Allah ya kawo fa ya ce ku yi don shi, sai ya ce ku yi don shi don Annabi. Yau ya kamata karatu damu ya kan wannan da ƙarfe 8 ban ta lafiya wallahi. Na je kasuwa ma abin da gagare na dawo na kwanta don buɗe data na tun jiya ba mu da network wallahi. Network namu ya ɗauke, ba network. Yau din ma ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. Yanzu hakan nan wallahi ina kwance kawai na ce bari in buɗe in ga me yake faruwa. Sai nake ga wai ana cewa wai mu ɗan Tijjaniya dama muke jira mu kace mai imani. Mu kuma kaji muna kashe mutum ne.
Muna da'awan kisa. Bai kamata kana kawo kadiya. Baffa Hotoro ya kamata a dakatar da shi karatu, don shi yana ƙoƙarin haddasa fitina ne. Dakatar da shi karatu shi ya fi alheri wallahi. Haddasa fitina kawai ke a cikin al'umma. Ya kamata yau in Allah da damu ɗauko duk inda aka ce don Allah a Kur'ani sai an ce don Annabi. Jihadi da aka yi don Allah don Annabi, wanda suka yi dalace duk wanda suka yi don Allah don Annabi, waɗanda za su yi taimako su yi taimako don Allah don Annabi. Ko ina ka ji an ce taimakon nan sai ana da Allah da Annabi. Jakin banza, jakuna marasa son Annabi kawai. Wallahi Allah ka fidda mu cikin ƙasar nan ma. Allah sama da irin ku hawan jini ne kawai wallahi zai kara mutane. Wannan shi ne wai ana koya mutane tarbiyya. Wallahi Baffa Hotoro, ni wallahi ina mamakin ki wallahi. In ga ganci kamar siffar mutumin kirki, amma ya zo ya yi jahilci sai ka rasa ta ina za ka kama shi ma wallahi. Ni wallahi tun da jimawa ma ni nace na daina raddi akan shi wallahi, tun kafin a sata min kayan aiki na wancan lokacin nace ni na rabu da shi ma, ba zan sake kula shi ba ma wallahi. To jahilcinsa ya yi yawa wallahi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu yadda za mu yi, Allah ya ba mu ikon fahimtar daidai, kuma Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya, Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah ya bar mu da Allah da manzonsa. Mu duk wani taimako da mu yi don Allah, don Annabi, da kuma duk taimakon da mu nema don Allah, don Annabi da mu nema na taimako. Ko me da mu nema, mutane guda biyu nan su ne a gaban mu, ba mutane ba su wa'innan guda biyu su ne a gaban mu. Allah da annabin nan su ne da mu sa a gaban mu, su ne kama ka sani. Wa'innan guda biyu su ne kawai mu, su ne alƙiblan mu.